Fatan kun wayi gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya kama mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirin na safiyar yau za ku ji cewa 'yan majalisar Amurka Liz Cheney ta sha kayi a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican. To amma ta lashe takobin hana Trump sake cin zaɓen shugaban ƙasa. Binciken BBC ya gano cewa dubban Yahudawa na ƙaura daga Rasha zuwa Isra'ila tun bayan kutsen Ukraine. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta kare matakin harbe duk wanda aka gani kan babur daga dare zuwa safe a wasu unguwannin garin Gusau.
A wannan lokacin ne ake amfani da babura ana gudanar da waɗannan ayyukan asha da kuma harkar ta'addanci a waɗannan unguwanni. Shine dalilin da ya sa aka ba da wannan doka.
Can kuwa jihar Jigawan Najeriya, matakin rufe makarantu hukumomin suka ɗauka duk dai kan matsalar tsaron.
Mun sami report cewar akwai alamun za a iya kaiwa makarantun wani farmaki ko wani hari. Su ma ɓangaren 'yan sanda, jami'an tsaro sun samu wani report.
To za kuma mu tafi jamhuriyar Nijar inda ake takaddama tsakanin hukumomi da masu motocin haya. Za mu ji me yayi zafi, amma duka sai bayan kun sha labaran duniya. Ni ne Jabir Mustapha Sambo. 'Yar majalisar Amurka jam'iyyar Republican Liz Cheney, wadda ba sa ga maciji da tsohon shugaba Donald Trump, ta faɗi zaɓen fidda gwani na kujerar Wyoming da take kai. Ta sha kayi ne a hannun Harriet Hageman, wadda 'yar gani kashenin Trump ɗin ce. Sai dai a jawabin amsa shan kayi da ta Cheney ta ce tana sane da abin da ya sa aka kada ita.
2 years ago, I won this primary with 73% of the votes.
Ta ce shekaru 2 da suka wuce na lashe zaɓen fidda gwanin da kashi 73 cikin 100, kuma ko yanzu zan iya cin zaɓen cikin sauƙi da na yadda da ƙarairayin da Trump, wato da na yadda da ƙarairayin Trump, kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. To amma ta jaddada cewa siyasa yanzu ta fara, kuma ta lashe takobin ganin Trump bai ci zaɓe ba a karo na biyu. Gwamnatin Cuba ta sanar da cewa za ta baiwa masu zuba jari daga ƙasashen waje damar mallakar kamfanoni a ƙasar a karon farko tun bayan juyin juya halin da Fidel Castro ya jagoranta a 1959. Matakin na da zimmar shawo kan ƙarancin kayan amfani na yau da kullum da ƙasar ke fuskanta.
It comes days after a serious fire at the island's largest fuel
Wakilin BBC ya ce matakin na zuwa 'yan kwanaki bayan gobarar da ta tashi a wata tashar man Cuba, wadda hakan ya haifar da ƙarancin wutar lantarki da man fetur. Cuba na jin raɗaɗin matsin tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru 30, kuma hakan na faruwa ne saboda takunkumi da Amurka ta ƙaƙaba mata da kuma annobar corona da ta yi sanadin raguwar kuɗin shiga da take samu a fannin yawon buɗe ido. BBC ta fahimci cewa dubban Yahudawa mazauna Rasha sun tsere daga ƙasa zuwa Isra'ila tun bayan kutsen da ta yi wa Ukraine a watan Fabrairu. Ana tunanin tsoron faɗa albarkacin baki da kuma ƙin jinin Yahudawa na daga cikin abubuwan da suka sa su barin ƙasar.
The agency that helps Jews from around the world get Israeli citizenship.
Wakilin BBC ya ce wata ƙungiya da ke taimakawa Yahudawa zama 'yan ƙasa a Isra'ila ta faɗa BBC cewa daga watan Maris zuwa yanzu sama da mutum 20,000 ne suka bar Rasha zuwa Isra'ilar. Daga cikinsu akwai babban malamin cocin Moscow Pinchas Goldsmith. Sai dai a yanzu gwamnati a Kremlin ta nemi kotu ta rusa ƙungiyar Yahudawan Moscow bisa zargin taimaka mambobin ta gudun hijira zuwa Isra'ila. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden ya saka hannu kan ƙudurin dokar kashe maƙudan kuɗaɗe don magance sauyin yanayi a Amurka. A cewar Mr. Biden, doka ce mai matuƙar muhimmanci a tarihin ƙasar. An shirya kashe sama da dala biliyan 400 da nufin shawo kan sauyin yanayi da kuma hauhawar farashi. Tun da farko, 'yan jam'iyyar adawa ta Republican sun yi yunƙurin hana ƙudurin tsallakewa a majalisa kan abin da suka kira wuce gona da iri. Matashiyar 'yan wasan tennis ɗin nan daga Birtaniya ta doke Serena Williams a gasar Southern Open da ake yi kan yi a Amurka. Miss Williams, wadda ta lashe manyan kofunan tennis sau 23 a tarihi, ta bar filin na Cincinnati ba tare da zantawa da 'yan jarida ba. Kafin wasan, Emma Raducanu, wadda ke riƙe da kofin US Open, ta ce ba ta da buri da ya kai ta samun damar karawa da Amurka da ta kafa tarihi a wasannin. A makon da ya gabata ne Serena Williams ta bayyana cewa za ta yi ritaya daga tennis da zarar an kammala gasar US Open ta bana. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Sai rahotanni kuma, kamar yadda kuka ji a labaran duniya, Liz Cheney, 'yan majalisar wakilai daga jihar Wyoming, ta rasa kujerarta bayan zaɓen fidda gwani da aka yi a jihar ta. Wata mata mai goyon bayan tsohon shugaba Trump ce ta kayar da Ms. Cheney, wadda kuma ke cikin wato masu cewa an kayar da tsohon shugaban ƙasar ne ta hanyar yi masa maguɗi, ikirarin na bashi da tushe. Ga Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Liz Cheney ta sanar da magoya bayanta a jihar ta Wyoming cewa ta amince abokiyar hamayarta Harriet Hageman ta sami galaba a kanta a wannan zaɓen fidda gwanin. Sai dai ta ce ba za ta yi shiru ba kan abin da ta kira ƙarerayin da Mr. Trump ke yaɗawa.
2 years ago, I won this primary with 73% of the vote.
Ta ce shekara 2 da suka gabata na lashe wannan zaɓen fidda gwanin da kashi 73 cikin 100 na dukkan ƙuri'un da aka kaɗa. A bana ma da na so da na samu irin wancan sakamakon idan da na amince da ƙarerayin da shugaba Trump ke yadawa game da zaɓen shugaban ƙasa na 2020. Amma wannan ba hanya ce da zan amince in bi ba, kuma ba zan bi ta ba.
That was a path I could not and would not take.
Ta ce za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa a siyasar Amurka, kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin hana Mr. Trump samun wa'adin mulki a karo na biyu.
We must be very clear-eyed about the threat we face and about what is required to defeat it.
Ta ce tilas mu buɗe idanuwanmu game da hatsarin da muke fuskanta da kuma abubuwan da ake buƙatar yi domin murƙushe wannan haɗarin. Ni 'yar jam'iyyar Republican ce mai ra'ayin 'yan mazan jiya. Ina cikin waɗanda suka amince da manufofin da aka kafa jam'iyyar tamu. Sai dai duk da ina ƙaunar jam'iyyar, na fi ƙaunar ƙasata.
But I love my country more.
Mr. Trump ya mayar da martani jim kaɗan bayan da aka sanar da sakamakon zaɓen fidda gwanin, inda ya bayyana farin cikinsa kuma ya kira Miss Cheney mace mai baƙin hali kuma mai ganin cewa ta fi kowa kyawun hali.
A gaida Sani Aliyu. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Daga Amurka sai Najeriya, inda al'ummar jihar Zamfara ke ci gaba da tsokaci tun bayan bullo da sabbin matakan zafafa yaƙi da 'yan fashin daji da gwamna Bello Muhammad Matawalle ya yi. Cikin matakan hadda ƙaddamar da rundunar jami'an tsare garuruwa da sabbin baburan aiki 1,500 da motoci guda 20, baya ga bullo da matakin takaita hawa babura da dare a wasu unguwannin birnin Gusau. Gwamnatin ta ba da umarnin cewa duk mutumin da aka gani daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safiya kan babur a wasu unguwannin da ta zayyana, a harbe shi. Ga ƙarin bayani a rahoton Zaharar Dillawan.
Mahukuntan jihar Zamfara dai sun ce sun ɗauki matakin takaita zirga-zirgar baburan ne bayan an lura cewa miyagu na aikata laifuka a wasu unguwanni da kewayen birnin Gusau, irin su Mareri da Barakallahu da Janyau ta Gabas da Tsauni da Sinami da Gada Biyu da Samuru da Damba. Kuma a cewar gwamnati, hakan ka iya zama babbar barazana ga sha'anin tsaron jihar. Malam Ibrahim Dosara shine kwamishinan yaɗa labaran jihar.
Wannan shine dalilin da yasa ita majalisar ta tsaro ta jiha ta yanke shawarar a dakatar da hawan babura daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, domin a wannan lokacin ne ake amfani da babura ana gudanar da waɗannan ayyukan asha da kuma harkar ta'addanci a waɗannan unguwanni. Wannan shine dalilin da yasa aka ba da wannan doka cewar idan an tsaida mai babur bai tsaya ba, to ma'ana ya nuna cewa shi yana daga cikin masu aikata laifi ɗin nan, don haka idan bai tsaya ba a harbe shi.
Ko yaya mazauna birnin Gusau ke ganin wannan sabon matakin takaita hawa babura daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe? Ga abin da wasu ke cewa.
To gaskiya wannan sabuwar doka da gwamnati ta sa, duk da dai doka ce aka sa domin a kawo ƙarshen wannan harkar ta'addanci da ya addabi al'umma, amma gaskiya dokar ta yi tsauri sosai, saboda akwai uzurruka da yawa waɗanda za su iya gittawa wanda zai sa mutum ya fito, kila uzuri na rashin lafiya, a uzuri na neman wani abu.
Wannan dokar da ya ta yi daidai, amma babban matsalar tana daga gare shi, bai ɗauka abu serious in ya yi shi.
A nawa ra'ayin, abubuwan ne na tsaro sun taɓarɓare. So gwamnati tana ƙoƙarin ta ga abin da za ta iya yi, duk da yake talaka zai shiga cikin wani hali a dokar da aka sa, amma kuma ina da fahimtar cewa ana yin shi ne saboda harkar tsaro. Allah Ubangiji ya sa wannan matakin da suka ɗauka ya taimaka al'umma kuma su samu sauƙi na wannan harkar tsaro.
Tunda yanzu cikin garin Gusau ana ma ɗaukan mutane. So kaga dole gwamnati ta tashi tsaye ta ɗanyi wani abu.
Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya amince da dokar kashe duk mutumin da aka samu da laifin fashin daji da satar mutane don neman kuɗin fansa da aikata tsafe-tsafe da kuma tseguntawa 'yan fashin daji bayanai. Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta kafa wata rundunar tsaron jami'an sintiri da za su riƙa gadin unguwanni mai suna Community Security Guard, waɗanda za su riƙa aiki da 'yan sanda da sojoji don magance matsalolin tsaron da suka addabi jihar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To wannan labari yana nan a shafinmu na intanet a bbchausa.com, za ku iya shiga don karanta ƙarin bayani. To can ma jihar Jigawan Najeriya, gwamnati ce ta sanar da cewa za ta rufe makarantun da ke faɗin jihar daga ranar Alhamis har sai da hali ya yi, bayan rahotannin da ta samu cewa 'yan ta'adda ana shirin kai hari makarantun. Kwamishinan ilimin jihar Dr. Lawal Yunusa Danzomo ya ce dama sun wato suna dab da rufe zangon karatu na ƙarshe a bana, saboda haka faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ga yadda hiranmu ta kasance da shi.
Mun sami report cewar akwai alamun za a iya kaiwa makarantun wani farmaki ko wani hari, kuma sai mun ga cewa ya kamata mu bi duka hanyoyin da ya kamata mu yi don mu san me mafita. Alhamdulillah, sai aka dace su ma ɓangaren 'yan sanda, jami'an tsaro sun samu wani report, kuma da aka gaya mun sai na je wurin kwamishinan 'yan sanda da sanatar office. To Allah ya kaddara a lokacin da jama'a sanatar yana meeting da shugabannin sassan sana da ake cewa area commandant na jihar Jigawa da kuma DPO DPO su ma akan wannan matsalar ta zancen tsaron. Kuma da mu rufe makarantu ran 19 ga wata, to ranar Juma'a kenan. To ina ganin tunda Allah ya riga sa yaran mu duk sun gama jarabawa, yanzu ne bi makin ake, ba riga an ba su report card ba. So bayan mun magana da shi na tafi wani mai girma gwamna, lalle yau duk inda makarantun mu suke za su je su ba da jami'an su ke ranar Alhamis gobe kenan insha Allah. Dama su yaran da suke ka yan sauran jihohi da suke karatu a jihar mu, yan exchange program, dama ake sallama su kwana ɗaya kafin sauran yara su makarantu. To tun da ya riga ya kawo ga wannan mutum, so maimakon a ce a zauna a cikin tararrabin me zai je ya faru, to kuma a rufe makarantu tsawon wannan sauran kwana ɗaya ko biyu da rage, sannan yara su gidajen.
Kwamishina, rahotanni da kuka samu kamar na cewa za a kai wa makarantu hari ne ko koya abin yake?
Eh, haka ne, cewa za a kai makarantu hari, domin a lokacin da aka ba mu report ɗin ita makarantar 'yan mata da ce ka zaure ta gwamnatin tarayya, har ma an riga an ba da umarnin a rufe wannan makaranta. Saboda ka ga ya kamata tun da su har daga ma gwamnatin tarayya an turo su a rufe makaranta, su musu sun da aka nemo ma ya kamata mu ya mi shawarar da ya kamata a yi kar a kai yaran makaranta wanda zai iya jawo matsalar da za a iya samun mafita a kanta ba a cikin gaggawa.
Waɗanne makarantu wannan mataki zai shafa?
A wannan makarantu musamman zai sha makarantun mu na kwana, kamar makarantun da suke Roni, a Gwiwa, cikin garin Kazaure, Yan Kwashi, a Babura, Sule Tankarkar, Gumel, Malam Madori, Mai Gatari, Birnuwa da Guri. Wannan su ne makarantun da suke kusan a kan boda, kuma musamman boda take buɗaɗɗiya wacce shafi ɓangaren ƙasar Nijar. Kuma daga nan daga ciki akwai makarantar da ke a Gwaram wadda take kusa da wannan jeji na a Don Falgore, wanda shi ma kaga wannan akwai matsala daga cikin sa. To shi ma ita ma na makarantar ta aka rufe ta. A wannan sai makarantun da suke kan boda da ya kamata a ce an zuba ido a kansu ne da ya kamata na kada a samu matsalar za su ɗaukar mutane.
Tsawon wani lokaci makarantun za su kasance a rufe?
A dama za mu yi hutu ranar Juma'a 19 ga watan Allah, da hutu ne na ƙarshen shekara, wanda akalla yara za su yi kamar sati 6 a gida kafin a dawo makaranta a fara sabon zango na wata shekarar na karatu. Sau kaga da abin da yake akwai, in Allah ya ba mu iko daga nan zuwa lokacin a yanzu halin da za a shiga ciki, amma dai wannan shine lokacin da yaran mu za su dawo makaranta bayan sun yi shafe sati 6 a gidajensu, kuma ba ma fatan wannan matsala ta dore har zuwa lokacin Allah yadda.
Haka na nufin kenan idan sati 6 na hutun ya ƙare babu wani sauyi kan maganar tsaron, ba lokacin buɗe makarantun kenan.
Ba ma fidda da samun sauƙi da gurin Ubangiji.
Kwamishinan ilimin jihar Jigawa Dr. Lawal Yunusa Danzomo. To wani rahoto ya ce an samu raguwar wato mutuwar ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a Najeriya, amma kuma har yanzu akwai babban ƙalubale. Sai ku biyo mu a shirin hantsi don jin wannan. Kuma da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Sule Tankarkar da ke jihar Jigawa. Kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mun kawo muku cewa binciken BBC ya gane cewa dubban Yahudawa na gudun hijira daga Rasha zuwa Isra'ila tun bayan kutsen Ukraine.
Sai Jamhuriyar Nijar, inda dambarwa ta ɓarke tsakanin gwamnati da masu motocin haya, inda gwamnatin ta gargaɗin cewa masu ƙara kuɗin hayar za su guji, wato su guji yin haka ko su fuskanci fushinta. Gwamnatin ta bayyana cewa ita kaɗai ce ke da izinin ƙara kuɗin mota idan ma buƙatar hakan ta taso. Daga mai gaci Ma'ila Isufu.
Tun bayan da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi ƙari kan kuɗin lita na man diesel ne ake fuskantar ƙare-ƙaren farashi a fanninnika daban-daban na masu motocin sufuri, ɗauko daga masu motocin zirga-zirga na cikin gari dangin su taksi da wasu basu-basu da ake kira faba-faba a nan Yamai. Sai dai abin la'akari a nan shine mafiyan waɗannan motoci na shan man fetur ne ko essence, ba wai diesel ba. Hakan ne ma yasa gwamnati ta bakin babban darakta na sufuri a ofishin ministan sufuri, Malam Sama'ila Dan Isa, ke cewa gwamnati ce kaɗai ke da wannan hurumi.
Gwamnati ya ɗauki doka wadda ta ce shi zai ƙa'ide kuɗin kurs 20 da dala 5 ne, 25 fafa ba, taxi dala 40 ne. Idan mun ka ga wanda ke ɗauka fiye da haka nan, to ka tabbatar da cewa wala za mu hukunta da shi, kuma doka za ta aikinta. A jiya mun fara control, kuma kun ga abin da mun kai, kuma za mu ci gaba. Duk wanda ya ɗauka kan haka nan ba kan ka'ida ba, za mu kama shi, kuma doka za ta mai hukunci kowane ne.
Sai dai haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago na sufuri na Itan ta bakin babban sakataren ta Muhammadu Gamace cewa suke hakan fa ba za ta saɓu ba.
To wanga abun tashi hankali ba ne, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Eh, ana abubuwa na kama karya, bai kamata ba. Mutane suna sana'a, an ƙara musu, dole su ƙara. Yau wani da bai ƙari ba, babu. Kenan haka ne a harkar kasuwa. Alhali kuma transport libre ne, libéralisé, baka sai mutum mota, baka ba shi mai ba, baka yahe mishi kuɗin takardu ba, kuma ka ce ka ƙara mishi kuɗin mai kuma ba zai ƙara ba, ba daidai ba ne. In ya ƙara kuma ka kama mutane kai dan me? Bai kamata ba. A diba a gani a daidaita, wannan ba gaskiya ba ne, ba za mu rarraba wannan.
Game kuma da yarjejeniyar da gwamnatin ta kulla da wasu ƙungiyoyin sufuri kan daidaita farashin kuɗin zirga-zirgar mutane da dukiyoyinsu, daraktan ƙasa na ma'aikatar sufuri Sama'ila Dan Isa cewa ya yi nan dai kawo yanzu ba wata matsala, sai dai duk da hakan gwamnati na sa ido a kai.
Abin zan shaida muku, ku tabbatar da cewa gwamnati na da hanyoyi daban-daban ɗaya na kulawa ko na bi sau da ƙawa ya ga tabbas abin da ya tsaida in an mutane suna bin shi. A yanzu zancen nake muku, muna nan mun samu mutane ana ta bincike mu gani, da mun samu wanda ke da wannan, wanda ya ƙari za mu bugun shi kenan. Da mun same shi, ku tabbatar da cewa gwamnati motar da ta ɗauki mutanen za mu tsaida ta, society kin za mu an shi lasisin da gwamnati ya bashi don yin zirga-zirga, mutumin shi ma mai society za mu san sunan shi.
Yanzu haka dai rahotanni na cewa tuni gwamnatin ta fara aiwatar da kame-kame kan mutanen da suka ƙara kuɗin motar, inda ake tsare da su a ma'aikatar horar da 'yan sanda. Jamila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
Sai batun siyasa a Najeriya, inda ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP ya ce babu ƙamshin gaskiya cewa Malam Ibrahim Shekarau zai bai jam'iyyar bisa raɗe-raɗin rashin jituwa. Rahotanni sun yi ta yawo cewa Sanata Shekarau zai bar NNPP saboda rashin cika alkawari da jam'iyyar ta yi musu game da rabon mukamai. Bayanai na cewa tsohon gwamnan ne kawai ya samu takarar sanata cikin duk mutanen da suka sauya sheka daga APC zuwa NNPP ɗin. To amma a hirarsa da Usman Minjibir da Tarabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba haka batun yake ba.
To, ita jama'iyya ba ka raba ta da cece kuce, musamman in ta girma ta kai irin kamar tamun nan. Saboda haka ba za a rasa ba jefi-jefi a wasu jihohi.
A baya-bayan nan an ji wasu muryoyi a kamar jihar ka ta Kano suna ƙorafe-ƙorafe cewar kamar akwai rashin cika wasu yarjejeniya da kuka ɗauka a tsakaninka da kamar Malam Ibrahim Shekarau a jam'iyyar NNPP, har ma akwai barazanar kamar zai iya koma wata jam'iyyar. Me za ka ce?
To, ni ma na ji wannan magana, amma dai gaskiya babu wani yarjejeniya da aka yi da ta wuce akwai buƙatu da aka kawo, kuma mun yi ƙoƙarin wannan buƙatu mu yi su, to amma ba a kawo su akan lokaci ba. A lokacin ya wuce kuma babu inda za mu iya yi, musamman abin da ya shafi takara. Ta takara in aka riga aka ba mutum komai ƙanƙantar ta, wannan mutum da masoyansa in aka ce su kawo ta ba za su kawo ba. To wannan.
Shine dai abin da aka tsaya, amma dai abin da na sani shine in Allah ya sa aka je aka ci gaba da zaɓe da shi da sauran jama'a wanda suke nasu na cikin takarar jam'iyyar NNPP, musamman a jihar Kano, kowa ya sani in Allah ya yarda magana ce kawai ta lokaci. Kuma mun yi magana da su da kuma dukkanin wanda ya dace cewar Allah ya dande yana cikin wannan tafiya, duk magoya baya waɗanda suka tsaya suka yi aiki, tunda za a kafa gwamnati akalla a jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya, to duka abubuwa ne wanda za a warware su.
To kamar rabon tukunya aka yi yasa kamar suka ɓara, ko me ya faru?
Shi ne ce akwai buƙatu na raba abin da yake ya shafi 'yan takara da ake da su, to kuma lokacin sun zo bayan an riga an kammala wannan rabe-rabe na 'yan takara.
Kamar an ba su kaɗan ne sun rena?
A magana ita ce shine ba kaɗan ba ne ko rashin kaɗan, lokacin da suka zo ne wa'anda suka zo daga baya, lokacin an riga an kammala zaɓuɓɓuka na 'yan takara. Saboda haka magana ce ta a samu wasu su sauka wasu su hau, kuma wannan wahala ne da shi a siyasa, kuma wannan ba mu iya yadda samun yarda wa'anda suka samu ba. Muka nemi a kai matsayin gwamnatin Allah sa aka kafa, duk wanda bai samu wani abu sai an rarraba.
Tamani zai iya cewa watakila inda da suka zo sun ga irin wannan a fefe, kila tun a lokacin za su iya komawa. Wani zai ce ko an musu rufa-rufa ne haka, ko kuma da a'a sun dai shigo ne irin shiga da alwalaka.
A ba tsarin mu ai ba rufa-rufa, ai duk tsarin mu na gaskiya ne. Duk wanda ke Kano da ma ƙasar nan ya san da abin da muka yi alkawari, an dai ba wani babban abu ba, ko shakka babu za a cika. Wannan magana ce dai kawai lokacin da bukatun suka zo, to duka wannan takarkari sun shiga hannun waɗansu. Matsala inda Allah ya sa an kawo buƙata tun kafin a yi zaɓuɓɓuka, to kaga wannan da babu matsala.
To kuma baka tunanin hakan zai iya gadar da wata matsala ga jam'iyyar ku, ga nasarar ku a jihar Kano?
Ba wata matsala in Allah ya yarda, abin da Allah ya rubuta na rabon mutane ko shakka babu shi zai kasance.
Dan jihar Kano, musamman na jam'iyyar NNPP, zai iya samun ƙarfin gwiwa cewar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau suna nan a haɗe a manne?
Ai duk an yi wannan bayani na abin da ake ciki. A yanzu dai a haka ake in Allah ya yarda.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya. Sai ku biyo mu a shirinmu na Gane Mini Hanya domin sauraron cikakkiyar hirar. Haka ma a shafinmu na intanet bbchausa.com za ku iya karanta martanin Sanata Ibrahim Shekarau kan wannan batu. To a Najeriya, wato Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ce tana buƙatar kusan naira.